اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, muna muku maraba da sake saduwa da mu a cikin wani sabon shirin namu na wato darussa daga aikin haji, wanda gidan tibin Wisal Hausa ta ɗauki nauyin kawo muku. To in ba manta ba, a baya muna magana a Muzdalifa. Muna magana ne akan fa'idojin da za mu samu a Muzdalifa. Wasu hikimomi, wasu fa'idoji yake ta'allake da wannan wuri na Muzdalifa. Mun ambaci abin da ya shafi ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma a nan ne za ka tsinci duwatsu, ka je idan gari ya waye ka je ka yi jifa da su. Ana so wurin tsintan duwatsun nan a tsinci duwatsun da suke ƙanana, tsakowi ƙanana wanda ba su da girma. Annabi ya hana a ƙetare iyaka har a wurin zaɓen duwatsu. A komai ma shari'a ta hana ƙetare iyaka. Ba a son israfi a komai, ba a son guluwi. Yauwa, addini na son komi tsaka-tsaki. A komai da komai addinin musulunci na umarni da wato tsaka-tsakiya. To mutum zai kwana a Muzdalifa bayan ya yi sallan magariba da lisha'i, wato jam'i. Magariba zai raka uku, isha'i zai raka biyu a lokaci guda. Ya kwanta ya yi bacci, gari na wayewa ya yi ta ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Shi wanda yake mutum mai lafiya mai ƙarfi dole ne ya kwana har gari ya waye, har rana ta ɗan fito kaɗan. Kafin rana ta ɓullo ɗin nan, wannan lokacin ake so wato mutum ya bar wannan wuri ɗin. Mata masu rauni ko masu jiki wanda ba za su iya tafiya tare da jama'a ba, da kuma marasa lafiya, wannan shari'a ta musu sassauci, za su iya tafiya tun cikin dare. Idan sun kwanta zuwa tsakiyar dare za su iya tashi su wuce su je su yi jifansu. Wannan ke nuna mana wato sauƙi na shari'a irin na musulunci. Wallahi addinin musulunci addini ne da ba kunci a cikin shi. Duk wani abu sai ya sama ma mafita. Idan ba za ka iya kaza ba, ka yi kaza. Mu duba a komai haka yake addinin musulunci. Sallah ne, in ba za ka iya, in ba ruwa ka yi taimama. In ba za ka iya sallah a tsaye ba, ka yi a zaune. In ba za ka yi a zaune ba, ka yi a kwance. In ba za, komai gashi ya sauƙaƙe mana. Tafiya idan ka yi, a sauƙaƙe ma adadin salloli, a rage masu. Sai addinin musulunci. Allah mun gode ma da wannan addini ɗin. To saboda haka mata, saboda kulawa na shari'ar musulunci da sauƙi irin nashi, saboda haka mata da masu rauni da 'yan yara su za su iya tafiya, da kuma mai kulawa da su za su iya tafiya sun cikin dare, ba su kwana a Muzdalifa ba, su je su yi wato jifansu. To amma shi wanda yake da lafiyan shi da komi da ƙosashe da lafiyan shi, ba mai rauni ba, to shi dole ne ya kwana a Muzdalifa. Idan ya kwana, in yayi sallan asuba, ya tsaya a mash'aril haram, ya ta ambaton Allah, ya ta ambaton Allah. Kamar yadda muka ambata, Allah ya ce ambaci Allah a mash'aril haram. Mash'aril haram ko dai Muzdalifan gaba ɗaya, ko kuma wani wuri a cikin Muzdalifa, wanda wasu na cewa wannan wurin da aka gina masallaci a wannan wurin shine mash'aril haram. To saboda haka idan za ka tafi ka tsinci duwatsu ka je wato a A ranar 10 ga wata kenan ka je ka yi jifa na jamratul wato Aqaba. Ranar 10 ga wata, ayyukan da ake yi kamar yadda muka sani abubuwa ne kamar guda huɗu ko biyar. Abu na farko kuma a jere ake yin su dama. Abu na farko shine wato jifa. Abu na biyu shine ma'ana jifa da za ka yi da tsakoyi guda bakwai na jamra na ƙarshe, kuma da safe ake yin shi wani. Sannan kuma abu na biyu shine wato yanka dabba ko ka soke dabbarka. Abu na uku sai ka je ka yi aski. Mata ne kuma su kama gashin su gaba ɗaya sai su ɗan yanke ƙarshen haka ɗan kaɗan haka kamar kan farce. Sannan kuma bayan ka yi aski sai ka je ka yi wato ɗawafi. In dama ba ka yi sa'ayi ba kuma ka yi sa'ayinka. To a sai wannan jerin yadda shari'a ta jeranta su shine wanda ake so mutum ya tafi akai, shine sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan da a ce mutum zai fara kaddamar da wani kafin wani a cikin wannan ranar waɗannan ayyuka ɗin, ba laifi. Wannan sauƙi ne irin na shari'a na musulunci. Za mu fahimci sauƙi na addinin musulunci a waɗannan ayyuka na wannan rana. Wani ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni na yi aski kafin na je na yi jifa. Annabi ya ce ba komai. Wannan ya zo ya ce ni na yi ɗawafi kafin na je na yi aski. Annabi ya ce ba komai. Wannan ya ce ni na yi kaza kafin na je na yi kaza. Annabi ya ce ba komai. Duk ba wani abu da za a tambayi Annabi a wannan ranan an jinkirta shi ko an kaddamar da shi face Annabi ya ce ba laifi, ba laifi, ba laifi, ba laifi. La haraj, la haraj, la haraj. Lallai addinin musulunci addini ne mai sauƙi, addini ne da ayyukan shi ba wani abun da zai gagari mutum a ciki. Duk abin da Allah ka ga ya ɗora ma ka yi shi a cikin addinin musulunci, to abu ne da ya san zaka iya, ya san ka ne, ya san ko kai waye, kuma ya san zaka iya. Abun da ya ga da wahala a ciki sai ya sauƙaƙe ma, ya baka shi gwargwadon yadda zaka. To a wannan rana kamar yadda muka ambata, waɗannan ayyuka da zaka yi na daga cikin darussan da za mu ɗauka shine lallai shi kan shi jifa da za ka yi, idan ka zo za ka jefa, ka bi koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin wannan jifa. Kuma darasi da za mu ɗauka a wannan wuri na jifa ɗin shine darasi na cewa ana so ne bakinka ya zama na a ɗanyace yake wurin ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Koyaushe kana tuna Allah, kana ambaton shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha fi kulli ahyanihi, inji Aisha radiyallahu anha. Annabi a koyaushe yana ambaton Allah, kowane yanayi yake ci. Allah ya ce alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Masu ambaton Allah a tsaye ne, a kwance ne, a zaune ne, suna kuma tunani a halittan Allah subhanahu wa ta'ala, halittan sammai da ƙasai. To saboda haka an sanya jifa ne domin ka koyi ambaton Allah, ka saba da shi. Ba wai abin da wasu mutane suke ɗauka cewa jifa za ka je ka jifa ne, shaiɗan ne a wurin za ka je ka kashe shi, ka harbe shi. Ka ga takanas wani ya ɗauki dutsen da da kyar yake tafiya, ko ƙatoton dutsen da sai ya cika mishi hannu, ya je da ƙarfi ya buga wa ya kashe shaiɗan. Ba shaiɗan ake jefa ba a karmakallahu Alhaji, ba shaiɗan ake jefa ba. So ake a koyar da kai darasi na ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an sanya ɗawafi a ɗakin Kaba da Safa da Marwa domin a tsaida da jifa da jamarat, ma'ana jifan dutse da za a yi a jamarat. Jamra guda uku ne: jamratul Aqaba na ƙarshe kenan, akwai jamratul wusta, akwai kuma jamratul as-sughra, ko kuma ce jamra na farko da jamra ta biyu ta tsakiya kenan, da kuma jamra ta ƙarshe. A ranar 10 ga wata na ƙarshen kawai zaka jefa, zaka tsallake na ɗaya, na biyun, sai ka je na ukun ka jefa. To waɗannan jifa da ake yi a wannan wuri, shari'a ta sanya shi ne domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa domin a tsaida ambatan Allah. Innama ju'ila at-tawafu bil bait Was-sa'i bayna as-safa wal marwa wa ramyil jamarat li iqamati dhikrillah, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan duka an sanya su ne domin a tsayi da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Harshen al'umma ya zama na akwai ambatan Allah a ciki. To wannan kenan. Shi kuma ɗawafi, yanka dabba, wannan abu ne da zai nuna mana a wannan rana ɗin ko kuma a ayyukan haji gaba ɗaya ya haɗa nau'uka na ibada masu yawa tare da shi. Mun yi magana a farko kan ambaton Allah a aikin haji, sallah a aikin haji, akwai haƙuri a cikin aikin haji, za ka bar gida ka taho nesa da iyalanka. Sa'annan kuma akwai wato abin da ya shafi sadaka da yanka duka a cikin aikin haji. Wannan yankan da za ka yi ko soke dabba da za ka yi umarni ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya soke wato dabbarsa. Wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillah. Wannan raƙuma, domin san Larabawa wancan lokaci sun fi yanka raƙuma. To wannan sawa'un raƙuma ne ko bahimatul an'am, dabbobin ni'ima, tun daga raƙumi, tumaki, shanu da tumaki da awaki, duka waɗannan ana yanka su. Wannan yanka da za ka yi ko soke dabba da za ka yi ibada ne mai zaman kanshi, amma kuma a nan yana haɗe da aikin haji. Fasalli li rabbika wanhar, abinda za ka yi, ka yi niyya, ka yi niyyan ka nufi Allah shi kaɗai a wannan aiki ɗin. Shi yasa ya zo a cikin Alƙur'ani Allah yake cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ba damuwan Allah bane daman da aka yanka ɗin ko jinin da aka zubar, a'a, tsoron Allah yake dubawa. Mu duba ayoyin aikin haji, za mu gansu kusan a ta'allake suke kuma da abin da ya shafi tsoron Allah ciki da waje. In ka duba wadhkurullaha fi ayyamin ma'adudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi. Allah sai ce liman ittaqa. To saboda haka can kuma Allah da yake magana akan laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ari al-haram wadhkur. Kafin nan Allah yake cewa wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Ku yi guzuri, mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah. Duka aikin haji yana koyar da kai tsoron Allah. Domin wannan tsoron Allah, idan mutum ya samu tsoron Allah to fa ya rabauta aini. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Tsoron Allah shine abinda duk matsatsin da ka shiga Allah zai baka mafita, inda ka sa tsoron Allah a cikin al'amuranka. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk mutumin da ya ji tsoron Allah, Allah subhanahu wataala zai bashi mafita kuma ya azurta shi ta inda bai zata ba, ta inda bai tsammata ba. Allah ka azurta mu da tsoronka. Tsoron Allah shine kai wa Allah da'a tare da ilimi, ka guji saba mishi tare da ilimi. Biyayya wa Allah cikin abin da ya umarni a bi, kana yin haka domin neman ladan shi kuma kana yi da ilimi. Guje ma hanin Allah subhanahu wa ta'ala cikin abin da ya hana, kana yi da ilimi kuma kana neman wato lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine tsoron Allah. Kar a ganka a wurin da ya hana, kar ka bari a same ka a cikin abin da Allah ya hana, kai nesa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala, ka ji tsoron shi kenan. Wattaquni ya ulil albab. Saboda haka tsoron Allah a aikin haji darasi ne da za mu ɗauka a cikin waɗannan ibadoji ɗin. So yanka da za ka yi, ana sa ran in ka ji tsoron Allah to Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi wannan aikin naka. In ya karɓa kuma shikenan, ka yi nasara, za ka koma gida an yafe ma duk zunubanka. Shine Allah subhanahu wa ta'ala Kun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ayyukan da za mu yi a wannan rana ɗin, ranar 10 ga wata. Na daga ciki muka ce wannan yanka ɗin. Sai kuma abu na gaba da muka ambata shine aski. Shi ma aski yana cikin abubuwan da shari'a ta sa kai. Kuma waɗannan abubuwa da muke gani na ayyukan hajji, babban abu shine a samu istislami, miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce yi kaza, kai abu, yi kaza, kai, sai yanda yake so ya sarrafa ka haka za ka bi. Wai Allah ya ga wane ne zai mishi da'a. Idan ka kasance Allah ya ce ka yi kaza ba ka yi ba, ya ce a zo Arfa ranar 9 ga wata, kai kuma ka ce a bari mu bari sai ranar 10 ga wata. Ko ya ce a zo Muzdalifa misali daren 10 ga wata, sai ka ce a mu tun sai daren 11 ko waɗannan abubuwa ana so a koyar da kai jawuwa a tafarkin Allah da mishi biyayya da sallama mishi da rashin saba mishi. Wannan shine babban abu. To aski shi ma wani abu ne da idan ka yi shi yana cikin abubuwa da shari'a ta yi umarni a wannan rana ɗin ga duk wani Alhaji ya yi shi. Sa'annan kuma darasi da za mu ɗauka a aiki na gaba, wato ɗawafi. Ɗawafi mun riga mun yi bayani a kan shi. Dukkan lokacin da ka zo ɗawafi, ka ɗauki cewa wannan ɗawafin kamar sallah kake. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa at-tawafu bil baiti salatun. Yawwa, ka kawo Allah a ciki, ka kusanto da Ubangiji Allah subhanahu wataala a ciki, ka girmama shi, ka ga girman shi. Kada ka sa wasa a gaban ɗakin Allah subhanahu. Girmama hukunce-hukunce da ibadoji na Allah subhanahu wataala yana cikin alamu na tsoron Allah, cewa zuciya ta ji tsoron Allah subhanahu wataala. Ka ga kiman wannan ɗaki ɗin, kuma ka tuna da irin wannan haɗuwa ɗin da ake yi da baƙi da fari da kowa, duk wani musulmin duniya a wannan wurin duk ɗaya ne, ba wanda ya fi kowa sai wanda ya fi jin tsoron Allah. Wanda ya fi jin tsoron Allah shi ya fi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mai miliyoniya ne, mai duk wani kuɗinka, wannan kayan za ka sa ka zo ka yi wannan ibada. Ranar 10 ga wata dama an ka riga ka gama wasu ayyuka, za ka iya yi ma yin ɗawafinka ko da babu wato ihrami. To a wannan rana dai idan muka ɗauki darussa a cikin waɗannan abubuwa da Allah ya ambace mu, ya umarce mu da mu yi ambaton, mu ambaci Allah a ranaku kuma na gaba. In ka ƙare waɗannan ayyuka a wannan ranar ka dawo, idan ka kwana a Mina, to a wannan lokaci shi ma za ka yi ta ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Gari na wayewa, lokacin da rana ta kai tsakiyan sama da ta ɗan gota, sai ka je ka yi jifan jamara. Mu duba mu gani a nan, a ranan 11 ga wata sai aka ce ka je bayan zawali, amma ranan 10 ga wata shi kuma sai aka ce ka je ka yi da safe. Haka annabi ya yi. A gane dai wai waye zai yi wa Allah biyayya, wane ne zai bi abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Ba za ka canja abin ba yanda shari'a ta sanya. To saboda haka rana na 12 shi ma haka za ka je ka yi jifan jamarat. Idan ka je ka jefi jamarat, duka ambaton Allah ne a ciki. Mu ga ranar farko tsakuwoyi guda 7 ko? Rana na biyu, ma'ana ranar 10 ga wata, ranar 11 ga wata ka jefi jamra ta farko tsakuwa 7, jamra ta biyu tsakuwa 7, ta uku tsakuwa 7, kuma ka yi addu'a. Saboda haka idan ka yi addu'a ka roƙi Allah buƙatunka na alkhairi. Duka waɗannan wurare wurare ne masu tsarki, ana son a yi addu'a wurin jamra na farko da na biyu duka. Idan ka yi addu'a har ila yau dai ana daɗa kusantar da kai da Allah ne, ka nemi gafaran shi, ka ambace shi. Shine Allah yake cewa فإذا أفدتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس. Wannan aje ai dawafi kenan, dawaful ifada. Wastaghfirullah, kuma ku nemi gafaran Ubangiji. Ga duk aikin haji shi ma neman gafara ne, duka ma aikin neman gafara ne. A wannan ranaku kuma da suka rage na ayyamu tashrik, shine Allah yake cewa wadhkurullaha fi ayyamin ma'adudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun. Ku ambaci Allah a waɗannan ranaku, wato ƙididdigaggu, kidayayyu. Wanda ya gama wato jifansa a cikin ranaku biyu, ranar 11 da ranar 12 ya wuce, to babu laifi, an yafe mishi zunuban shi, a ɗaya daga cikin tafsirin malamai. Haka nan wanda ya tsaya ya kwanaki 3 ɗin ma ya jinkirta, shi ma an yafe mishi zunuban shi. Fala ithma alai, ya tafi kamar da mahaifiyarsa ta haife shi. Haka wasu magabata suka fassara wannan aya, fala ithma alai. Saboda haka babban abu shine tsoron Allah. Mun gani duka waɗannan ibadoji da za ka yi a waɗannan ranaku, ana so ne ka koyi ambaton Allah, ka ga girman Allah, ka nemi gafaransa, ka nemi rahamarsa, domin ka koma gida gaba ɗaya an yafe ma zunubanka, ba ka da komi na daga zunubi. Muna fata Allah ya karɓi ayyukanmu na da ibadojinmu da na hajji da ma sauran ibadoji gaba ɗaya. To lokacin da ka yi kwanaki 3 duka kana zuwa ka ambaci Allah, da ranar 11 da ranar 12 da ranar 13, duka lokutan jifansu ɗaya ne bayan zawali. Idan ka je kai haka, ka bi abin da shari'a ta ce. Ranar 10 kuma sai aka ce kai tun da safe, tun da hantsi. Duka waɗannan duk ayyukan haji gaba ɗaya makaranta ce da ke koyar da mu biyayya wa Allah da miƙa mishi wuya da sallama mishi. Saboda haka sai kuma idan ka ƙare waɗannan ka koma, ranar da za ka bar ƙasar Saudiyya, za ka bar Makka, sai ka je ka yi ɗawafin bankwana. Nan ɗawafin bankwana, Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ce kada ɗayan ku ya tafi face ya sanya ɗakin Ka'aba ya zama shine ibadan shi na ƙarshe. Ɗawafi ya zama shine ibada da zai na ƙarshe. Da an ce za ku tafi Najeriya ko za ku tafi Ghana, za ku koma gida Nijar ko abin nan, to sai ka je ka yi ɗawafinka, kana zuwa jaka za ka ɗauka, sai mota, sai tahiya. To saboda haka mun ga kaɗan daga cikin ayyuka da suka shafi wato hajji da umra da darussan da ke tattare da su, ko in ce fa'idoji da hikimomi da kuma wasu amfani, abubuwa masu amfani gare mu a wannan ibada na hajji. Tun daga farko, ambatan Allah, tunawa da tarihin annabawan Allah, ƙanƙan da kai, koyon ƙanƙan da kai ga Allah, darussa na gyaran zuciya da kyautata halaye, makaranta na haƙuri. Duka waɗannan abubuwa a aikin hajji ne za mu same su. Idan mutum ya yi ibadan shi irin wannan ya koma gida, abinda ake so kuma a samu a komawan shi gida, inda yana wasu abubuwa marasa kyau sai a ga ya daina su, in yana abubuwa masu kyau kuma sai a ga ya ƙara akan wanda da yake. Wannan shi ke nuna alamun lalle wannan ibadan da ya yi ya yi kyau, ibadan ta samu karɓuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Magabata in sun yi ibada, watanni aru aru suke zama suna fatan Allah ya karɓa musu. Ramadan ne, hajji ne, kowane ibada suka yi, na azumi ne, na zakka, na hajji, na sai sun ɗauki watanni suna neman Allah ya karɓa musu wannan. To haka ake so. Kada mutum ya ji wai a zuciyan shi, shi idan ya riga ya zo aikin hajji shikenan, ai Annabi ya ce an yafe ma zunubanka gaba ɗaya, shikenan kawai, confirm, ni ina da tabbaci. La, ba a samu mu ne haka. Muna sa ran, fata ne za ka yi, kuma ka riƙa jin tsoron azaban Allah, ka riƙa kwaɗayin rahamansa. Wannan shine sifan mutanen ƙwarai. Wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun, wanda aka suke aikata abin da aka umarce su su yi na da'a, sannan kuma zuciyarsu na tsorace da aikin da suka yi, an karɓa ko ba a karɓa ba. To haka ake son mu'mini na gaskiya. Wannan shine sifan annabawan Allah. Wa kanu yad'una na raghaban wa rahaba, suna bauta mana tare da kwaɗayin abin hannunmu na ni'ima, sannan kuma da tsoron azabanmu. Haka annabawan Allah suke. To haka ake so ka kasance. Ba wai ka koma gida ka shantake ka ce a aini na zo aikin haji shikenan Alaji, ai yanzu komai na ma duka a banza ne. Ina, ba a yi ma Allah haka.
Addu'a fata ake, muna sa ran Allah ya gafarta mana zuwa Allah, ka ci gaba kai ta roƙon Allah ya sa wannan ibadan da kai karɓaɓɓiya ce. To a nan muka zo ƙarshen wannan shiri, insha Allahu sai kuma wani jikon a wani sabon shiri na daban. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka kuskure, Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.